Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 8. Shiru Kamsul ta yi tare da sakin numfashi. Cikin zakuwa ya kuma jefa mata tambaya. Kin kasa bani amsa. Wataƙil baki buƙatar a san sirrin rayuwarki. Ban fiye son takura mutum ba. Ki yi haƙuri, na miki tambayar da baki buƙata. A da ba yana miki kallon wata murɗaɗɗiyar mace mai faɗa da kuma mita. Sai dai yau na fahimci cewa ban fahimce ki daidai ba ne. Na gode da kulawarki. Sunana Haris Ahmad Dikko. Fatan za mu zamo abokai. Murmushi Kamsul ta yi tare da saka hannu ta ɗebi ice cream ɗin a spoon ta kai bakinta kafin ta ci. Gaskiya ka fahimci daidai ta wani ɓangaren, domin kuwa da gaske ina da faɗa. Amma sai dai fa sai an taɓo ni. Sai dai har yanzu ni ina maka kallon mutum mai izza gami da jin kai. Murmushi sosai Haris ya yi har ya fara jin ya fara mantawa da damuwar da ta fito da shi daga cikin gida, cewa yi. Mutane da yawa haka suke ce min wannan kallon na rashin fahimta. Ba zan ce miki ba ni da izza ba. Sai dai ba ke ce za ki fahimci hakan ba. Ke ce za ki fahimci hakan idan kin zauna da ni. Saboda yabon kai kasawa ce, in ji Malam Bahaushe. Shi kenan, lokaci shi ne zai gwada mana. Na amshi abotarka, Allah ya sa ba za ka saka ni kuka ba a rayuwa. Domin ko yanzu rayuwa ta sauya, mafi yawan wanda ka aminta da shi shi ne yake fara cutar ka a rayuwa. Duk da kai bana maka wannan kallon. Allah ya sa kar ka ba wa mara kunya. Murmushi Haris ya tare da miƙewa yana kallon agogo tare da cewa, Haris baya cin amana kuma baya cuta. Sai dai kar ki manta da wannan kalmar. Abota ce kawai tsakaninmu. Ki riƙe a kwakwalwarki, kar ki manta. Haris kenan. To ai dama abotar ne, ta ya zan manta? Kamsul ba ta mantuwa. Ka riƙe sunan, shine sunana. Still dai murmushin yayi tare da miƙa mata wayarsa ya ce, "Ba ni lambarki." Amsa Kamsul ta yi ta sanya lambarta tare da kiran nashi ya shigo wayarta. Miƙa masa ta yi amsa yana cewa, "Ok, ni zan je ofis, sai mun yi waya. Na ga da mota kika zo, da sai na ce zan yi dropping ɗinki." Ba komai, da mota na zo, sai mun yi wayar. Kansa ya ɗaga mata tare da juyawa ya bar wajen. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Sannan ne ta mai da hankalinta ga ice cream ɗinta ta ci gaba da sha. Al'amarin Daddy ko yau aka sallame shi daga asibiti. Alhamdulillah, jikinsa da sauƙi sosai, tare suka dawo da Abi Umar. A room ɗin Daddy na musamman wanda yake gefe da part ɗin nasu saboda baƙi masu zuwa duba shi, a nan yake. Anti zama ta ya falo tare da zuba tagumi. Abi Umar ne ya dube ta cike da tausayi ya ce, "Antin yara, ki je ki kwanta ki huta. Ai kin gaji tun da gani ga kuma Hajja." Ɗago kanta ta hawaye na biyo idanunta ta ce, "Abi Umar, ba wai gajiya ba ce take damuna. Kawai tashin hankali da fargaba gami da tsoron abin da zai biyo bayan dawowar mu cikin gidan nan nake." Cike da mamaki Abi Umar ya ce, "Tashin hankali da damuwa gami da fargabar dawowar ku cikin gidan nan kuma, kamar ya? Ban fahimta ba." Abi Umar, saboda Kamsul na san ba za ta fasa halinta ba. Kar ta kashe Alhaji mu shiga uku, musamman ni da nake da ƙaramin ciki. Ta bar ni da kuka, ni shi nake tsoro. Ni da da akwai inda za a kai Alhaji har ya samu lafiya da an kai, zai fi min kwanciyar hankali fiye da wannan gidan. Tsaki Abi Umar ya ce, "Wai dama wannan damuwar kika sanya a cikin ranki? To bara ki ji, daga yau Kamsul ba za ta kuma gigin ɗaga mahaifinta hankali ba. Saboda zan ɗauki mummunan mataki a kanta wanda zai sa sai ta tsani kanta ma." Ya yi maganar yana ficewa a fusace. Hajja da kallo ta bi su tare da girgiza kanta ta ce, "Salma, a kullum ina faɗa miki cewa ki dinga faɗin alkhairi. Kowane bawa da ƙaddararsa, kuma bai isa ya wuce wa ƙaddararsa ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Kamsul ya ce da ta rasa gata da ‘yanci a cikin gidan nan. Ta rasa mahaifiyarta da ɗan uwanta, ga kuma ‘yar uwarta da ta ɓace. Me yasa ba za ku fahimci zafin da take ji a cikin ƙirjinta ba? Ko kin manta da soyayya da shakuwar da take tsakanin ɗa da uwa da kuma ɗan uwa? Kowane mutum fa da iyaye suka haife shi zai iya komai akan iyayensa, ciki har da sadaukar da rayuwarsa. Bare kuma Kamsul da ta rasa su duka. Kar ki manta da cewa hargitsi gami da ruɗu, zargi duk ya gifta a tsakanin Kamsul da mahaifinta, inda take zarginsa da salwantar da rayuwar 'yar uwarta, wanda shi mijin naki da yake magana a kansa shi ya mummunan kalma a kan 'yarsa Kamila. Ya kamata ki fahimci wannan.
Ban ce Kamsul tana kan daidai, tabbas kuskure ne abin da take aikata mahaifinta, sai dai ina so ne mu bi komai a hankali. Ban fahimci maganar ki ba Hajjo, me yake nufi kenan? Abin da nake nufi a buɗe yake Salma, ke ma kin sani, sai dai ki mun tambayar ganganci. Bari na fito miki a mutum. Abin da kika aikata yanzu sam bai dace ba, kuskure ne, fata na gari kuma lamiri ne. Insha Allah Kamsul ba za ta kashe mahaifinta ba, kuma ina da yaƙinin cewa komai zai daidaita, gaskiya za ta yi halinta nan ba da jimawa ba. Ta maganar ne tana tashi ta bar wajen. Numfashi anti ta sauke tare da ɗaga kanta ta kalli Hajjo har ta ɓace wa ganinta. Duban inda Daddy ke kwance yana bacci tai tare da miƙewa ta fice ita ma tana tsaki. Abi Umar na fita Kamsul na shigowa da mota. Dakatawa yana binta da kallo har ta fito, cikin tsawa kira sunanta. Ke Kamsul, biyo ni ciki ki same ni. Babu tsoro bare tsinkewar zuciya Kamsul ta bi bayansa suka yi fat ɗin anti. Suna shiga ita ma anti tana shigowa. Tsayawa Abi Umar ya tsakiyar falon tare da ɗauke Kamsul da gigitaccen mari, wanda sai da ta ga wasu taurari masu haske. Gaskiya ya nuna ta da yatsa sannan ya ce, Kin ɗauki ɗamarar kashe mahaifinki ko? To bari ki ji, kafin ke ki kashe shi sai na fara kashe ki tunda ke kin ce baki da mutunci. Ya magana ne tare da jide kafarta ta faɗi rijib a tiles. Wani irin azaba Kamsul ta ji tare da rumtsa idanunta. Duban ta kuma ya ci gaba da cewa, ke kin nuna cewa kunnen ƙashi gare ki ko? Babu kyautatawa tsakaninki da ubanki sai cin mutunci da wulaƙanci da ɗiba albarka. To bari ki ji Kamsul, na rantse da Allah zan gigitar da rayuwarki. Yace sai kin kasa fahimtar kanki. Bari ki tunanin kashe min ɗan uwa. Ya yake so yi da rayuwarsa ne? Da bakin cikin zai ji ko kuma da damuwar rasa Kamila? Kin fi shi santa ne? Ya magana cikin tsawa tare da taka kafarta da ƙarfi sai da ta gurɗe ƙara Kamsul tai tana cije bakinta. Hawaye kuma na biyowa saman fuskarta. Sai dai duk da haka bakinta bai mutu ba, cikin azabar zugin da kafarta yake mata ta ce, Me kuma ya saura? Ai kun jima da gigita rayuwata. Ta ina nake gane kaina kullum ina cikin ɗimuwa da damuwar sanin wani hali Kamila take. Ina kuka da bakin cikin rasa ɗan uwana da mahaifiyata. To ka faɗa min, akwai wata ɗimuwar da tafi wannan ne? Ko akwai zafin da ya fi shi ne? Zafin kowa farin cikin. Zan fi kowa farin cikin cewa da a ce ni ce ma na kashe Alhaji Bashir, domin kuwa ko banza ruhin ‘yar uwata zai samu salama. Na rantse da Allah, wallahi ba zan taɓa ɗaga Alhaji Bashir ƙafa ba har sai na ga ƙarshen numfashinsa. Sai dai zan so a ce ya wulaƙanta kafin ya mutu tun da shi. Kafin ta kai ƙarshen maganar ta ne Abi Umar ya shaƙo wuyanta a zuciye, idanunsa sun yi jajir. Wani irin azaba ne ya dararwa Kamsul, idanunta suka zazzaro waje, numfashinta ya fara neman tsayawa. Cike da fusata yake cewa, bari na fara kashe ki sai na ga da wani ruhin zaki ga bayansa. Rayuwarki ba ta da amfani Kamsul, gara ki mutu duk mu huta. Anti murmushi ta saki tare da juyawa ta kannewa Hamida idanu tare da mata alamu da hannu. Ai kuwa ihu Hamida ta sa tare da zuwa gaban Abi Umar ta durƙushe tana cewa, dan Allah Abi Umar, dan darajar iyayenka, dan ƙaunarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi haƙuri dan Allah Abi Umar, kar ka kashe ta mu shiga uku. Dan Allah mu bi komai a hankali, ka cika ta dan Allah. Ko inda take Abi Umar bai kalla ba, sai ma ƙara shaƙe wuyanta da yake yi. Anti cike da kisa ta ƙaraso gabansa ta fara magana cikin nuna ɗimuwa da gigita. Abi Umar, ka rufa mana asiri, kar ka yi kisan kai, idan ka kashe ta za ka lalata gobenka, kai ɗan siyasa ne mai mutane. Mai kake tunani idan duniya ta ji ka kashe ‘yar ɗan uwanka? Lallai ka ƙyale ta, muddin kana buƙatar goben siyasar ka ta yi kyau. Idan ka kashe ta duniya kai za ta zaga, kuma dole hukuma za ta kama ka da laifin kisan kai. Don Allah ka cika ta. Ki daina haɗa shi da Allah don Allah. Idan ka fasa kashe ta baka haifa a cikina ba, ka kashe ta ni kuma na tsine maka albarka. Sannan ni uwarka na fito duniya na nuna al'umma cewa ka kashe ‘yar ɗan uwanka da gangan bisa tsana kawai da wata munafuka da wata manufarka wacce ba mu santa ba. Gabaki ɗaya ɗago idanunsa suka yi suka zuba Hajja da ta yi maganar tana huci cike da ɓacin rai da kuma baƙin ciki wannan ahalin nata. Abi Umar sakin Kamsul ya yi tuni ta jima da suma, yana kallon Hajja cike da mamaki da tsoron kalamanta. Anti kuwa da gudu ta ɗago Kamsul a gigice tana cewa, Hamida ta yi maza ta ɗauko mata ruwa. Hajja, ni za ki tsinewa akan wannan yarinyar mara amfani wacce ba ta neman albarkar iyaye? Hajja, ashe za ki iya tozarta ɗanki mai ƙaunarki da tsananin yi miki biyayya akan wannan mara amfanin da ta gagara saka mahaifinta cikin farin ciki take ƙoƙarin kashe shi? Ba komai, ni ina neman albarkarki, ba zan aikata abin da za ki yi Allah wadarai da rayuwata ba. Allah ya huci zuciyarki. Ya maganar ne tare da ratsewa ta gefensu ya shige. Anti kuwa watsa mata ruwa ta yi a firgice ta farfaɗo, hawaye na biyo idanunta. Cikin taushin murya anti ta ce, "Na rasa wace irin mummunar ƙaddara ce take bibiyar wannan ahalin. Ki yi haƙuri Kamsul, bacin rai ya sa Abi Umar aikata miki haka. Ina ƙaunar ki, ba zan iya jurewa ganin ki cikin damuwa ba Kamsul. Ba zan iya jurewa ganin ki cikin wannan halin ba. Ji nake tamkar ki, jin ki nake a jikina tamkar 'yar da na haifa a cikina. Ina jin zafin a cikin ƙirjina a duk sanda na ga ana tozarta ki. Don Allah ki yi haƙuri. Ki nutsu ki fahimci mahaifinki, wataƙila samu daidaito a tsakaninku." Na sani anti kina so na, sai dai bayan ke da Hajja da Hamida babu mai ƙaunata a cikin gidan nan. Sun kasa fahimtar yadda nake jin zafin laifin da mahaifina ya min. Ba zan iya yafe masa ba, fansata kawai nake buƙata. Da zarar fansata ta cika kuma na fahimci Kamila ta mutu, to zan bar gidan gabaki ɗaya. Na je na shiga duniya, wataƙila na samu sassauci a can. Anti, wataƙila kuma na haɗiyi zuciya na mutu. Saurin toshe mata baki anti ta ita ma hawaye na zubo mata. Hajji hawayen ta share cike da tausayin Kamsul. Ƙarasowa ta ta zauna tare da dafa kafaɗarta. Anti za ta yi magana Hajji ta riga ta da cewa, "Waɗannan kalaman da kike furtawa kuskure ne Kamsul. Ba na fatan ki shiga duniya a cikin rayuwarki. Na fi buƙatar ki yi rayuwa mai kyau da tsafta cikin ahalinki. Ba za ki mutu ba Kamsul, har sai kin yaɗa zuri'arki a cikin wannan duniyar." A'a Hajju, ni ina ji a jikina rayuwata ba mai tsawo ba ce, saboda damuwa da baƙin cikin mahaifina shi ne zai kashe ni. Hajji, tabbas ina cikin ruɗani mabayyani, saboda wani sa'in rasa gane wace ce ni nake yi. Me yasa kuka kasa fahimtar Alhaji Bashir shi ya kashe min rayuwata ta hanyar ɓatar min da Kamila? A gaban ki fa ya furta kuma ya yi rantsuwar sai ya ga bayanta, sai ya ɓatar da ita an daina jin labarinta a wannan duniyar. Sati ɗaya da alwashi a kanta aka neme ta aka rasa. Duk wannan bai ishe ku hujja ba. Idan har wannan ba hujja ba ce, tabbas mutuwan nan kusa ta tabbata a kaina kuwa. Anti ce ta yi saurin cewa, "A'a Kamsul, ba wai ba mu yarda da hujjarki ba ne, sai dai so muke yi ki gane mahaifinki ba zai aikata salwantar da rayuwar 'yarsa ba. Wataƙila sahun ɓarawo ya taka, ɗan siyasa ne shi mai tarin masoya da maƙiya. Kuma kar ki manta da cewa maƙiyinsa zai iya amfani da wannan mummunar kalmar da Alhaji ya yi a kan Kamila, wanda laifin kan iya juyowa kan Alhaji. Ki yi tunani da kyau mana Kamsul." A yanzu ba ta buƙatar tunani. Hamida, kama ta kuje ɗaki, ta huta a yi maganar daga baya. Kanta Hamida ta daga tare da kamo Kamsul ta miƙe suka haura bedroom ɗinsu. Murya Hajji Anti ta ji. "Nakan rasa gane alƙiblar ki guda ɗaya Salma. Zuciyata tana gwada min cewa kina ƙaunar su Kamila ƙauna irin ta ɗa da uwa. Ta wata fuskar kuma akasin haka nake hangowa. Ya kamata na fuskanci alƙiblar ki." Cike da nuna alamun mamaki anti ta ce, "Ban fahimce ki ba Hajja, me yake zato a kaina?" Ba ni da amsa ko alƙiblar zatona. Wataƙila na iya ganowa nan gaba, kawai shi ne. Ta yi maganar tana miƙewa ta fice daga room ɗin, numfashi anti ta sauke tare da bin bayan Hajja da kallo ta saki murmushi. Miƙewa ta za ta shige bedroom ɗinta, Hamida ta fito daga room ɗinsu. Alamu ta mata da hannu na su shiga ɗaki. Bayan ta Hamida ta bi suna shiga anti ta sanya wa ƙofar key tare da jan hannun Hamida suka zauna a bakin gado. Numfashi anti ta sauke tare da cewa, "Hamida, lokaci fa yayi da ya kamata Kamila ta mutu. Lokaci yayi da ya kamata Kamsul ta mutu. Saboda barinta da numfashi babbar matsala ce gare mu. Asirinmu zai iya tonuwa. Domin kuwa Hajja tana shirin gano wani abu a tattare da ni wanda ba zan taɓa barinta ta gano komai ba muddin ina numfashi. Idan kuma ta yi ƙoƙari lallai sai ta gano, to tabbas ita ma za ta mutu." Amma anti, me yasa kika ce barin Kamsul zai iya ja mana matsala? Tambaya mai kyau Hamida. Dalilin shine Hajja tana ƙoƙarin lallai sai ta jawo hankalin Kamsul akan ta sassautawa Alhaji. Ta nutsu ta yi bincike.
Wanda a yanzu na fara ganin alamun cewa wata rana Kamsul za ta iya bin umarnin Hajja. Muddin kuma ta bi umarninta ta fara bincike, na tabbata asirinmu zai iya tonuwa. Ni kuma ba zan yadda na bari hakan ta faru ba. Domin kuwa sai na ɗauki fansata akan Alhaji Bashir. Ba zan taɓa barinsa ya ci bilis ba. Kin sani Hamida, Alhaji Bashir shi ne ya sa mu a cikin bala'i mafi muni a rayuwa. Wallahi tamkar baƙin kumurci haka nake ganin shi. Wannan cikin da ƙaddara ta sa na same shi na Alhaji Bashir ba na ƙaunarsa. Hamida, da kowai ki sanar da Jibo a kashe Kamila yanzu yanzun nan, su kawo gawarta cikin gidan nan cikin dare, ƙofar gidan nan kawai nake so su yasar da gawar tata. Sai dai ki sanar da shi ya kula kar ya bar hujja ko da guda ɗaya. Ta yi maganar ne tana share hawayen da ya biyo fuskarta. Ita ma Hamida cikin takaici da baƙin ciki ta ɗauko wayarta ta danna wa Jabo kira. Tana danna sifiri ringin ɗaya ya ɗaga tare da cewa, "Hamida, na kwana 10 ina taraddadin kiranki." Ka kwana 10 kana taraddadin kirana? Akan me za ka ji tsoron kirana? Kar fa ka sanar da ni magana mara daɗi, Jabo. Tabbas magana ce mara daɗi, domin kuwa a sanadin aikinki na rasa yarana da na fi ƙauna. Wani ya kashe min yarana ya ɗauke Kamila. Ni kaina neman ta nake yi, ita da wanda ya min wannan ɗanyen aikin. Wallahi duk ran da na yi ido huɗu da su, alƙiyamarsu ta tsaya, domin kuwa a ranar zan aika su barzahu. A fusace ta wuce wayar daga hannun Hamida ta furta, "What? Wani wace irin maganar banza ce? Duk ban kuɗin da na baka har ku yi sake Kamila ta subuce daga hannunku? Jabo, na baka nan da sati ɗaya. Ɗaya rak, idan Kamil duk inda Kamila take ka nemo ta, ina buƙatar ganin gawarta. Zan baka kuɗaɗen da suka fi wanda na baka. Lallai ka nemo ta, domin duk inda take na tabbata ba ta yi nisa da garin nan ba. Lallai ina buƙatar na ga gawarta a cikin wannan lokacin. Hajiya, ki saka a ranki ta ma mutu, domin ni ma ba zan iya ƙyale wanda ya min wannan aika-aika ba. Tunda suka shiga hurumina, wannan faɗan ya dawo nawa. Ko da babu kuɗi sai na kashe ta, domin kuwa na yi asarar yarana masu matuƙar ƙwazo da biyayya. Ki ce wa Hamida ta yi farin ciki, ranta ya daina ɓaci. Dole ne Kamila za ta mutu. Ku saka ido sosai ku saurara, ku jira labarin gawarta. Ya yi magana ne yana katse kiran. Hamida anti ta kalla tare da cewa, "Anti, waye haka ya kwaci Kamila? Wane irin izza da ƙarfi yake da shi wanda har ya iya kashe yaran Jabo? Kowane ne wannan mutum ne mai haɗarin gaske. Lallai ya kamata mu miƙe tsaye sannan mu ƙara kawo musu. Mu ƙara kawo wasu cikin wannan aikin, kar mu dogara da Jabo kawai saboda kin ga sun fara nuna gazawa. Dole muna buƙatar ƙarin wasu jajirtattu. Sannan anti, har yanzu na kasa samun zuciyar Nashuwan. Ina ƙaunarsa fiye da komai a rayuwata. Anti, ya zan yi ne na mallake shi?" Na ji Hamida, sai dai dole za mu saurara mu jira mu zuba wa Jabo ido. Idan sati 2 muka ga ya iya cika aikinsa, idan ya gagara samo ta a cikin wannan kwanakin, to ya tabbata ba zai iya ba, sai mu nemi wanda zai mana aikin. Maganar Nashuwan kuma, idan kika saurara kika yi haƙuri, muka bi komai a hankali, za ki mallake shi. Ni na san har hanyar da zan bi Nashuwan ya zamo naki. Ki tashi ki je wajen Alhaji Bashir don ki gani ko ya farka. Shikenan anti, na yarda da ke, na san za ki cika alƙawarinki. Ta yi maganar ne tana tashi ta fita daga room ɗin. Numfashi anti ta sauke tare da miƙewa ita ma ta shige toilet domin ta yi wanka. Ce nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.